Sai jirgi ya samu matsala. Duk rahoto ya zo ƙasa cewa jirgi faɗuwa zai yi. Mutane masu ihu suna ihu, masu kiran shehunnai suna kiran shehunnai, shi ko ya buɗe littafi yana ta karatu. Kan ya zo ƙasa, 'yan jarida duk an shirya da menene, an ba da labari, ai ga wani mutum nan cikin jirgin ma da wane da wane, har da Abubakar Gumi, amma shi ba abin da ya shafe shi, karatu yake yi. Yana sauka, 'yan jarida suka zo suka zagaye shi. Ala gafata malam, dan da aka sauka, daga mai shiga ban ɗaki sai wanda ya kashi a wando sai wanda duk sun tsure. Sai aka ce ala gafata da yan jakarsa, yana sauka ya kama hanya zai wuce, sai yan jarida suka tare shi. Ala gafata malam, ya duk wannan fargabar da kaza da kaza, aka ganka a natse? Sai ya ce, to me ake gudu a saman? Aka ce mutuwa. Ya ce to yanzu mun kuɓuta ne? Ka ɗauka sai a sama Ubangiji zai kama ka ko zai kashe ka? A'a, ai in dai mutuwa ce ta sa muka tsorata a sama, to da muka sauka ƙasa ma ba mu kuɓuta ba. Menene na tsoron? Wallahi in ana gaya maka abubuwan wannan bawan Allah, zaka sha mamaki.
Kai, na ka ce maka mutum dan iska ne, ba yadda zaka yi da shi, wala iskanci ne kawai. A iskanci ne, a kai iskanci ne, a kai wala iskanci ne, a kai wala kai, a mala iskanci ne, wala iskanci ne, kai kai kai, wala iskanci ne. A ba magana ce ta ilimi ba, iskanci ne. Wala wannan dan iska ne kawai.
Tana saya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ya ku wanda kuka imani da Allah da manzansa, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku zamanto tare da masu gaskiya. Duk wanda ka lamunta za ka sa masa amanar addininka, to ka tabbatar mai gaskiya ne, ka tabbatar. Ga mai martaba sarkin karyan malamai ta kasan Hausa, yalla ku ji yanzu maganganun da ya yi. Wato abin da ya sa na kawo wannan, bayan sharri da karya da kage da ya yi wa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, jiya ne ko shekaran jiya na ga ya fito ya ce wai ya janye magana, har da wani barazana. Ni fa ba wani ne ya sa na janye ba. Fa fa fa. A to in za ka janye, ai maganganun da za ka janye ai la tu'addu wala, suna da yawa. Kawai ka yadda kai makaryaci ne. Kawai abin da ake so, ka yadda kai tantirin makaryaci ne kawai. Kuma sarautar da aka bashi a nan suka ce na jihar Kano. A wannan ba na jihar Kano ba ne, na ƙasar Hausa ne gaba ɗaya. Cikin malamai ba makaryaci irin wannan. Sarkin makaryatan malamai na kasan Hausa kaf gaba ɗaya. Ya fi ƙarfin jihar Kano wannan. Kaf ƙasar Hausa ba malami makaryaci irin Lawan Triumph. Yanzu dai ku ji da Allah abin da ya faɗa. Da Allah bari mu bi shi daki daki. Da Allah ku ji abin da ya faɗa. Da Allah ku ji.
Wata rana ya taɓa hawa jirgi, sai jirgi ya samu matsala. Duk rahoto ya zo ƙasa cewa jirgi faɗuwa zai yi. Mutane masu
Ya ce wata rana shi Abubakar Gumi ya hau jirgi. Wato a jirgi sama ya samu matsala. To amma duk rahoto ya zo kasa cewa jirgi faɗuwa zai. To da Allah ya ba da wannan rahoton? Wai jirgi fa a sama fa. Wai duk report ya zo kasa cewa jirgin nan faɗuwa zai yi. Da Allah ya ɗauko wannan report ɗin a cikin jirgi? Jirgi faduwansa da rigimarta wata abu abace mai abin nan. Ai wannan kiftawar ido ce in jirgi zai faɗi. Wai ni na rasa wa ya sauko Ya ba da wannan labarin a kasa cewa wannan jirgin da su Abubakar Gumi zai faɗi. Allah mu ci gaba da ji.
Ihu suna ihu, masu kiran shehunnai suna kiran shehunnai, shi ko ya buɗe littafi yana ta karatu. Kan ya zo ƙasa, 'yan jarida duk an
Masu ihu suna ihu, masu kama sunan shehi ne suna. Wannan shine point din, wannan shine point din. Yana so yayi wa 'yan ɗarika sharri. Ka gane ko? Wannan shine masu kama sunan shehi ne suna kama. Da Allah, waye a cikin jirgin ya ji wannan magana? Wa ya zo ya faɗa a cikin jirgin fa? Masu kama sunan shehi ne suna ihu, shi kuma ya ɗauka takardansa yana karantawa. Duk wannan kafin jirgin ya sauko, labari ya sauko kasa, har an je an taro, har an je an tattaro 'yan jarida. Da Allah, wanda a wani iya faɗa kai eh sunan wani ƙofa a Kano, Mazugal. Kai, Malam Mazugal ɗan Zubairu, wato in shi ya fara shatatawa, abin ba sauƙi kwata-kwata, ba sauƙi sam. To Malam Mazugal, mu je.
An shirya da menene, an ba da labari, ai ga wani mutum nan cikin jirgin ma da wane da wane, har da Abubakar Gumi, amma shi ba abin da ya shafe shi, karatu yake yi. Yana sauka, 'yan jarida suka zo suka zagaye shi. Ala gafata malam, dan da aka sauka, daga mai shiga ban ɗaki sai wanda ya kashi a wando, sai wanda duk sun tsure. Sai aka ce ala gafata da yan jakarsa, yana sauka ya kama hanya zai wuce, sai yan jarida suka tare shi. Ala gafata malam, ya duk wannan fargabar da kaza da kaza, aka ganka a natse? Sai ya ce, to me ake gudu a saman? Aka ce mutuwa. Ya ce, to yanzu mun kuɓuta ne?
Mazugal ɗan Zubairu.
Ka ɗauka sai a sama Ubangiji zai kama ka ko zai kashe ka? A'a, ai in dai mutuwa ce ta sa muka tsorata a sama, to da muka sauka ƙasa ma ba mu kuɓuta ba. Menene na tsoron? Wallahi in ana gaya maka abubuwan wannan ba Allah za
Kai, na ka ce maka mutum dan iska ne, ba yadda zaka yi da shi, wala iskanci ne kawai. A iskanci ne, a kai iskanci ne, a kai wala iskanci ne, a kai wala kai, a mala iskanci ne, wala iskanci ne, kai kai kai, wala iskanci ne. A ba magana ce ta ilimi, iskanci ne. Wala wannan dan iska ne kawai.
Wallahi dan iska ne kawai. Wallahi wallahi, doctor gaya masa. Eh, doctor gaya masa, wallahi kawai dan iska ne kawai. Gaya masa doctor, wallahi dan iska ne kawai. In ba haka ba, dan girman Allah, wa ya labarto wannan labari a cikin jirgi? Wai a ciki akwai wane da wane da wane. Wa ya zo ya ba da wannan labarin akwai wane da wane da wane? Wanda fa irin wannan abin in ya faru fa, sai dai ka samu labari a wajen 'yan uwa wanda suka raka mutumin, ko kuma daga baya abin ya faru, report ya fito daga a gwamnatance, ai jirgi abu kaza da abu ya faru ɗin nan, akwai ga masu sunayen su wane da wane, su suke cikin jirgin. Amma wai jirgin har report ya zo kasa cewa jirgin nan an tabbatar zai sauka, zai faɗi. Sannan kuma a ciki masu kiran sunan waye kaza kaza duk suna ciki. Mazugal, dan girma Allah, ce wannan malami ne yanzu. To da Allah aka kalla, ka janye wancan na shehi, to wannan shi ma ka fito ka janye. Da Allah ka fito ka janye wannan kariya, yayi yawa, wallahi yayi yawa wannan karyan. Ka fito shi ma ka janye. In ka janye wannan kuma zan sake sa maka wani. Nan da shekara ba za ta kare ba irin karairayi da kayi yanzu. Wannan shi ma da Allah gafata malam mai girma, mai girma ranka daɗe, mai martaba ranka daɗe, a janye wannan shi ma da Allah. Karyan yayi yawa, bai kamata da malami ba, bai kamaci malami ba, ba na malami ba ne. Wasadikina wasadikati, haka Allah ke jinjina a wasu. Wasadikati, wasadikina, da masu gaskiya mazaje, wasadikati, da kuma masu gaskiya mataye. Falau sadakullaha lakana khairan lahum, inda za su yi gaskiya da ya bi musu alkhairi. Mallawan, me kake samu a cikin karairayi? Ba yadda za ka zauna karatu ba kai karya ba. Jiyan nan ma na ji shi wani sabon karatunsa, wai sufaye ba su ne yan ɗariku ba. Da Allah, wannan a wani karatu? Kai abin da baka sani ba ba za ka kai shiru ka zauna ba, ba za ka yi shiru ba. Allah ya saka wa Sharif raddin da ya yi wa Professor Makari. Sharif yaro ɗan ƙarami ya fito ya da gargaje ka. Yanzu har an sa kuɗi kusan miliyan 20. In ka isa ka fito ka ci wannan kuɗin. Kawai kai dai makaryaci, Dan kawai ka sa mutane su yi dariya, a'a, ka sa mutane su dinga yi maka kabbara, shikenan kowane irin karya sai ka dinga sulawa. Baka jin tsoron Allah. Duk ayoyin da Allah ya hana na karya baka wa'azantuwa da shi. Eh? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, alaikum bisidiq, na hore ku da gaskiya, in ji manzon Allah. Nabi rahmatin nabi taubati. Ku musulmai, na hore ku da gaskiya, ku yi gaskiya, karya ba abun yi ba ne, in ji manzon Allah. Alaikum bisidiq, na hore ku da ku yi gaskiya. Fa inna sidika, saboda shi gaskiya ya hadi ilal birri, saboda ita tana kai mutum ga nagarta. Ba wani makaryaci nagartacce duk duniya, duk duniya ba makaryaci nagartacce. Amma mai gaskiya shine nagartacce, shine malamin da ya kamata a yi riko da shi, amma ba makaryaci ba. Shi yasa babban siffan annabawa shine asidiku, gaskiya. Gaskiya. Ba a taba yin annabi makaryaci ba, ba a taba yi ba. Ya faɗi zance ya zama ba haka ba, ba a taba yi ba. Wa innal birra yahdi ila aljanna. Ita nagarta ita take kai mutum aljanna. Nagarta ita take kai mutum aljanna. Ba da sharri ba, ba da kage ba, ba da karya ba. Yanzu kaddara abin da yake fada akan Abubakar Gumin nan, da 'yan ɗarika ne suka faɗa sai ya kafurta su. Amma yanzu shi fa yanzu yana wannan labarin yana bayarwa ne fa, har da yake cewa wato in ana gaya maka lamarin wannan bawan Allah, abun akwai abun mamaki ga waliyi Abubakar Gumi. Amma sauran ba waliyai ba ne, ba waliyai ba ne. Yanzu har a jirgi ana lura shi ya zauna yana karanta littafinsa, amma mutane sun rude har da sharrin cewa wasu suna kama sunan shehinansu. Don girman Allah, wa ya baka wannan labari? Waye ya kama sunan wani shehi a cikin jirgi? Ni wannan abu ma a ina ya faru? A wace ƙasar ya faru? A wane airport ya faru? Ga yayin zaka ba da labari ya kamata ya zamanto labarin akwai detail. Kai, Allah ya tsiniya makaryaci. Ala la'anatullahi alal kazibina. Allah ya tsiniya makaryaci. Mun bayyana zancen? Wa ma yazalu rajulun yasduku wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Mutum bai gushe ba yana gaskiya, yana kokori akan gaskiya, yana mutukar kiyaye gaskiya, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, hatta a rubuta shi a cikin siddiqai, wannan mai gaskiya ne. Lalla wannan hadisi baka taba karanta shi ba, amma ba zarar yadda za ka yi ka zauna karatu baka shata ta karya ba. Ba a taba samun tantirin malami makaryaci irin wannan ba. Tantirin malami irin wannan ni ban taba gani ba. Ba yadda zai yi karatun minti 20 bai karya a ciki ba, babu shi. Shi yasa na ce karatun da karye karairayi da zaka janye suna da yawa. Wannan da na shaida ya janye fa, wallahi ba dan Allah ya janye ba, saboda duniya ta tabbatar wannan maganan karya ce. Duk duniya, hatta uwarsa da ubansa sun tabbatar wannan maganan karya ce. Wannan maganan da ya yi akan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duk duniya 'ya'yan da ya haifa a cikinsa sun tabbatar AI ne, karya ne. Almajiransa kaf na duniya sun tabbatar karya ne. 'Yan izalan duniya duk sun tabbatar wannan maganan karya ce, ba a yi ta ba. Billahi dole ya sa ya fito ya janye wannan magana, ba dan Allah ba, dan dole ne ya janye maganan nan. Wallahi tallahi dan dole ne, ba dan Allah ya janye shi ba. Dan me? Ba wani kwaskware shi da zai yi, ba wani abin da zai faɗa. Ka gane ko? Saboda karya har gaggawa yake faɗa. Yanzu da aka tura masa, kaji ba wani babban mutum ya tura masa daga Bauchi. Na ce wannan ba babban mutum ba ne, sinanne mutum ne, wanda inda aikin alkhairi ne ba zai tura masa ba. Amma da yake dan sharri ne sinanne irinsa, shine shi ma ya tura wa sinanne irinsa, ya tura wa sinanne irinsa. In ba ka babu wani babba da zai ɗauki abin alfahasha, abin da zai na batanci musulmin ɗan uwansa ya tafi wannan. Kuma da yake zuciyarsa mummuna ne, bai ma gaya wa abin, yana gani shi sirri ne, Allah Allah yake yi gari ya waye ya zo kan karatu, ya bai ma gaya wa ko matarsa ba. Da ya gaya wa ko matarsa ce, a karakalla wannan karkaje kai, wannan AI ne, zai gaya mata, za ta gaya masa.
Da ya nuna ko 'ya'yansa ya ce, "A'a baba, wannan AI ne, kar ka yi." Amma saboda munafiki da Allah kuma zai tona asirinsa, gaggawa yake ya zo ya faɗa, bai gaya wa kowa ba, ya zo ya hau mimbari na malanta, ya zauna ya shata ta karya, ya zauna ya shata ta karya. Bayan ya zo ya shata ta, sai aka ce masa, aka gafarta malam, wannan fa AI ne, ba gaskiya ba ne. Shine wai shi wai zai yi bajinta, bari ya zo ya janye magana, har da wani barazanansa, ba wani ya sa ni ba ni. A malam, an tabbatar kai makaryaci ne, to ka janye da baka janye ba, to yanzu shi yasa na sa maka wannan, ka janye shi ma. Kuma in ka janye wannan, zan sake sa maka wani, shi ma ka janye shi. Daga nan shekara ni da kai mu zuba, kowace rana sai na kawo maka karyan da kai, kuma duk duniya sun san karya ne. Yanzu wannan labarin da ka bayar na Abubakar Gumi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsuwan da baka fara, karya ce, ba a yi ta ba, karya ce. Waye ne pilot din? Wane jirgi? A ina aka yi? A wane state? Daga ina ya tashi? Ina zai je? Su waye a cikin jirgin? Ya za a yi jirgi yana sama a ce an zo an ba da labari a kasa? Wa ya sauko ya ba da labarin? Wa ya sauko? Duk accident da ake na jirgi, sai dai bayan ya faru ne ake jin labari. Duk accident na jirgi da yake faruwa, sai an gama yin ta ake jin labari. Control room su ne suke da wannan labari. Control room kuma lokacin da suke wannan communication, ko babanka ne ba zai baka wannan labarin ba. Control room su suke communication da pilot. Lokacin da jirgi ya samu matsala, ba su da tunanin da ma za su iya su kira wani abu. Su suke controlling din. Wani abin ma zai fi ƙarfin su, labari ma zai yanke a tsakanin control room da nasu din. A ce jirgi kaza ya bata, ba su gano inda yake ba. To dan girman Allah, a ina wa ya zo ya sauka ya ba da labari cewa ga jirgin nan an tabbatar zai faɗo, wane da wane suna ciki, wasu suna kiran sunan shehinansu? Shi Abubakar Gumi ya zauna yana karanta littafi. Wani littafi yake karantawa? Kuma wai kafin a sauko din an tara 'yan jarida. Allah Siriya makaryaci. An fahimci karatu? To shine manzo Allah ke cewa, wa iyyakum wal kazib, na hane ku da kariya, inji manzon Allah. Lawan Allah ya gargaɗi, manzo Allah ya gargaɗi, ya yi gargaɗi. Manzo Allah ya ce ka daina kariya. Manzo Allah ya ce ka bar kariya, kai makaryaci ne. Wa iyyakum wal kazib, na hane ku da karya, kar ku yi karya, musulmi kar yayi karya. Saboda me? Fa innal kaziba yahdi ila al fujur. Saboda karya yana kai mutum ga fajirci. Yanzu duk kasan nan ba fajiri irin Lawan, abu na Lawan Turamol, ba fajiri irin Lawan Turamol. Makaryaci na ƙarshe, fajiri. Kai makaryaci ne, kai fajiri ne. Saboda karyanka ya kai yanzu an kai ka zama fajiri. Saboda ba yadda za a yi kai karatu ka tashi ba kai karya ba a ciki, ba kai sharri ba. To saboda haka ga kiran manzon Allah, in dai kai Ahlus sunna ne da gaske, ga kiran manzon Allah, wa iyyakum wal kazib. Manzon Allah ya ce ya hane ka da karya. Ka ɗauki wannan nasiha na manzon Allah dan girman Allah, kai haƙuri ka ɗauka, ka daina karya. Manzon Allah ne, kar ka dube ni. Ka ɗauki wannan kira da manzon Allah yake, wa iyyakum wal kazib, na hane ku da karya. Da Allah ka daina karya, Lawan Turamol, dan girman Allah, me zaka samu? Kai ka daina karya, ba shi da kyau, haramun ne, in ji manzon Allah. Bari in yi maka nasi, kar ka dube ni, da Allah ka ɗauka, ka daina karya, in ji manzon Allah, ba ni ba. Husaini waɗu munyal, ka ɗauka wannan nasiha ta manzon Allah, karya ba shi da kyau. Wa iyyakum wal kazib, fa innal kaziba yahdi ila al fujur. Saboda ita karya tana kai mutum da fajirci. Yanzu gashi har sarauta aka baka, har sarauta aka baka, sarkin makaryatan jihar Kano. Ni kuma sai na ɗan ɗaga maka, na ɗaga maka ka faɗa kaɗan, na ce a ba na jihar Kano ba ne. Na ce sarkin karya, sarkin makaryatan malaman ƙasar Hausa. Na ɗan kara ma kaɗan idan wannan ya rage maka rank, ya rage maka rank. Wanda ya rubuta na jihar Kano ɗin ya bai kyauta maka ba, ya rage maka rank. Shi yasa na kara maka na jihar, na ƙasar Hausa. Ya shi ya fi dacewa da kai. Ɗan kaɗa dai, ɗan kaɗa dai, ran kaɗa dai. Ga abin da manzo Allah yake cewa, wa innal fujura Yahdi ila nar. Ita fajirci tana kai mutum wuta. Duk makaryaci dan wuta ne. Duk makaryaci dan wuta ne. Billahi la ilaha illa huwa. Duk makaryaci dan wuta ne, in ji manzon Allah. Ya sa manzon Allah ya ce wa iyyakum wal kazib. Na hane ku da karya, saboda karya tana kai mutum fajirci, fajirci yana kai mutum wuta. Saboda haka ka daina karya, ba shi da amfani. Eh? Wa ma yazalu rajulun yakzibu wa yataharral kaziba hatta yuktaba inda Allahi kazzaban. Rawahu Bukhari wa Muslim, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi ana ce masa muttafaqun alayhi. Bukhari da Muslim sun ruwaici hadisi. Ka gane ko? Saboda manzo Allah ya ce wa ma yazalu rajul, mutum bai gushe ba, yana ta karya, yakzibu, yana ta karya, waya ta haral kaziba, yana ta kai kamo da karya, ya faɗi yau, gobe ya kai faɗi, an jima ya faɗa. Ka gane ko? Ko jiya ya faɗi karya, ya ce sufanci ba shi ne, sufaye ba su ne 'yan ɗarika ba. Duk duniya ba wanda ya taɓa faɗa wannan in ba shi ba. Ya ce wai sufaye ba su ne 'yan ɗarika ba. Ka gane ko? Wannan magana karya ce ita ba, wallahi tallahi. Shine waya taharral kaziba, yana kai kamo cikin karya, yau yayi, gobe yayi, an jima yayi, hatta yuktaba inda Allahi kazzaba, hatta a rubuta shi, shi dai cikakken makaryaci ne a wajen Allah. To daga ranan case close, magana ya kare. Shi yasa ba yadda za a yi, wannan an riga an rubuta shi a diwanin Ubangiji makaryaci, ba yadda zai ya daina karya, ba yadda za a yi. Lawan Triumph ba yadda za ya daina karya, ya daina ƙage, ya daina sharri, ba yadda za a yi. Mai girma ɗan ka daɗe, yara kinsi, sarkin makaryatan jihar Kano, ni kuma na kara maka, na ɗaga maka ka faɗa, billahi lazi, na ƙasar Hausa gaba ɗaya, na ƙasar Hausa, na malamai, malamai duk cikin malaman Nijeriya, kai a Afirka wani ban ga makaryacinsa ba, ba tsoron Allah. A gane ko? An Muawiya bin Haidat al-Kushairi radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu wailun lillazi yuhaddisu bil hadisi liyudhika bihi al-qauma fayakzibu wailun lahu wailun lahu wailun lahu wailun lahu. Kujabu na manzo Allah ya ce wailun lillazi yuhaddisu bil hadisi liyudhika bihi al-qauma. Kwarin azaba ya tabbata ga mutumin da zai dinga ya zauna yana magana, yana karya, yuhaddisu bil hadisi, yana ta zancen maganganu, liyudhika bihil qauma, saboda mutane su yi masa dariya, shi kuma fa yakzibu, ya dinga karya, ya dinga karya kawai dan ya burge almajiransa. Allahu akbar, Allahu akbar, ya tara yara suna dariya, suna dariya, ya dinga bada labarai na karya, mutane suna dariya, yayi wa mutane sharri, ya zagi wannan, suna dariya, kuma yayi karya. Wailun lahu, wailun lahu. Manzala ce kwarin azaba ya tabbata a gare shi, kwarin azaba ya tabbata a gare shi, kwarin azaba ya tabbata ga Lawan Triumph. Saboda haka Lawan Triumph, to ga wannan karyar shi ma da Allah a janye ta. Ka yi kokori in za ka yi haka ɗin, abin nan abin zai sauka. Wannan karyar ita ma ka janye ta, da Allah, da Allah ka janye wannan. In ka janye wannan, gobe zan sake sa maka wani in dinga tunashe ka, ko Allah zai sa kafin ka mutu ka rage ko 50% na karairayi da kayi. Ka gane ko? Ga wannan karyan ita ma da Allah ka fito gobe ko yau a karatunka ka janye shi shi ma. In dai ka cika namiji. Wannan shi ma bata samu shiga ba. Wannan bata samu shiga ba. Da Allah a janye shi.
Ne wata rana ya taɓa hawa jirgi, sai jirgi ya samu matsala.
Mazugal.
Duk rahoto ya zo ƙasa cewa jirgi faɗuwa zai yi. Mutane masu ihu suna ihu, masu kiran shehunnai suna kiran shehunnai, shi ko ya buɗe littafi yana ta karatu. Kan ya zo ƙasa, 'yan jarida duk an shirya da menene, an ba da labari, ai ga wani mutum ne cikin jirgin ma da wane da wane, har da Abubakar Gumi, amma shi ba abin da ya shafe shi, karatu yake yi. Yana sauka 'yan jarida suka zo suka zagaye shi. Ala gafata malam, dan da aka sauka, daga mai shiga ban ɗaki sai wanda ya kashi a wando, sai wanda Duk sun tsure. Sai aka ce ala gaba da yan jakarsa yana sauka ya kama hanya zai wuce, sai yan jarida suka tare shi. Ala gaba ta malam, ya duk wannan fargabar da kaza da kaza aka ganka a natse? Sai ya ce to me ake gudu a saman? Aka ce mutuwa. Ya ce to yanzu mun kuɓuta ne? Ka ɗauka sai a sama Ubangiji zai kama ka ko zai kashe ka? A'a, ai in dai mutuwa ce ta sa muka tsorata a sama, to da muka sauka ƙasa ma ba mu kuɓuta ba. Menene na tsoron? Wallahi in ana gaya maka abubuwan wannan bawan Allah zaka sha mamaki.
Yawwa.
Kai, na ka ce maka mutum dan iska ne, ba yadda zaka yi da shi, wala iskanci ne kawai. A iskanci ne, a kai iskanci ne, a kai malam iskanci ne, a kai wannan kai, a malam iskanci ne, wala iskanci ne, wannan kai kai kai, wala iskanci ne. A ba magana ce ta ilimi ba, iskanci ne. Wala wannan dan iska ne kawai.
Da Allah wannan ma a janye shi, wallahi wannan shi ma karyan yayi over. Yayi over. Allah ka cire wannan shi ma. Eh, go da Allah ka yi haƙuri, gobe shi ma ka zo ka janye wannan. Allah, tunda yanzu ka fara janye karairayin da kake yi, to da Allah yana baka shawara, wannan shi ma ka janye shi, wallahi karyan yayi over. Eh, yayi over. Shi ma kuma ga kasafi, ga sharri, ga kasafi. Har ka ce wasu a ciki suna kiran sunan shehinansu. Shi ma za ka saya da mutane a gaban Ubangiji. Wa ya yi hakan a ciki? Kuma a ina aka yi wannan labarin? Su wani, su BBC ne suka zo ko kuma su wani gidan rediyo ne? A Kano aka yi ko a Kaduna ko a Abuja ko a Lagos? Akaramakallahu, a wani airport aka yi wannan abun? Da Allah, da Allah ka fito ka janye wannan, tunda yanzu Allah ya sa ka fara ganewa karya ba kyau, kazabi ba kyau, sharri ba kyau. To da Allah wannan shi ma kafin ka mutu ka janye shi ma wannan magana. Tunda yanzu ka fara ƙoƙari na janye maganganu, in ka yi karya kana iya ka fito ka janye. To da Allah wannan shi ma yana baka shawara. Usaini, mai girma Usaini, ka janye wannan, mai martaba sarkin makaryatan malaman ƙasar Hausa. Da Allah ka janye wannan shi ma. Kuma da ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya zan tunashe ka, ka ɗan cire, kana rage nauyi kafin ka je lahira. Wannan shi ma yana baka shawara ka janye shi, sarki. Mai martaba, ka janye wannan. Girman kujeranka. Gyara kinshi. Gyara kinshi. Sarkin makaryatan jihar Kano. Ni kuma na ɗan ɗaga maka kafaɗa, billahi lazi, na kira, na kara ma girma. Na ƙasar Hausa ne kai gaba ɗaya. Za mu zo naɗi insha Allah ta'ala. Mai girma. Ala la'anatullahi alal kazibina. Allah ya tsine wa makaryaci. Allah ya tsine wa makaryaci. Allah ya tsine wa makaryaci. Ala la'anatullahi alal kazibina. Me za a yi da sharri malam? Masharyanci bai ji daɗi ba. Ka duba Abu Sufyan lokacin da ya je wajen sarkin Iraq, ya tambaye shi, famaza, da yake ba da labarin annabi. Abu Sufyan fa lokacin bai musulunta ba, yana kafiri, bai musulunta ba. Sahar bunu Harb kenan, bai musulunta ba. Sarkin Harkal yana tambayansa, famaza ya'murukum, yani annabiya sallallahu alaihi wasallam, annabin nan da me yake umurtanku? Kala Abu Sufyan ya ce, kultu yaqulu ibudullaha wahdahu la tushriku bihi shay'an. Ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku nema masa abokin tarayya. Wannan shine abin da Annabi Muhammadu yake umurtan mu da shi. Watruku ma yaqulu aba'ukum. Ku bar abin da iyayenku suke faɗa na bautawa gumaka da sauransu. Ku bari. Wa ya'muruna bis salati, yana umurtan mu sallah. Abu na biyu da Abu Sufyan ya faɗa shine wasidiq. Manzon Allah yana umurtan mu da sallah da gaskiya. Wato duk sallar ka in kai makaryaci ne, sallar ka ba ta yi amfani. Ka ji abin da Abu Sufyan ya faɗa. Da ya faɗi abun hani guda biyu, sai ya faɗi kuma umurni guda uku ko huɗu. Shine ibudullaha wahdahu la tushriku bihi shay'an. Ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku nema masa abokin tarayya. Watruku ma yaqulu aba'ukum. Ku bar abin da ubanninku suke faɗa. Wa ya'muruna bis salati was sidiki wal afafi was sillati.
Wannan shine abin da manzo Allah yana umurtan mu da sallah. Wa ya'muruna bi salati, mu yana umurtan mu da mu yi sallah. Wa sidiki, da kuma gaskiya. Wal afaf, da kamewa. Wa sillati, da kuma sadar da zumunci. A ziri da aka bar sallah sai gaskiya. Shi yasa a can ayan ake ya falazina wani taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. To saboda haka ya za a yi malami ya zamanto ya siffantu da karya? Malami, malami, ya malami ya zamanto makaryaci? Ba yadda za ka yi karatu ka gama na awa ɗaya ba ka yi karya biyu uku ba a ciki. Yanzu tun da ka janye na Shehu Dahiru Usman Bauchi, da Allah na sha Abubakar Gumi nan ma bata samu shiga ba malam, da Allah a janye shi, karya ne shi ma, zunzurutun karya ne, ba a yi ba, bai fata, bata faru ba, bata faru ba, bata faru ba. Kuma memo kuma ya ce ko yana karanta Qur'ani, sai ya ce wai yana karanta littafi, jarida yake karantawa shi ma Abubakar Gumi din kenan. Tunda littafi kace littafi, ko jarida ma littafi ne. Wai da aka sauka wani ya shiga banɗaki, wannan wani yayi wa kashi wa a wando. Da Allah da Annabi, wa aina aka faru ya faru wannan? To waye ne wanda yayi wa kashi a wandon? Wa ya shiga yayi zawo din? Waye? Wai kuma wai aka ta an tara jaridu kafin su sauka. Su wane gidan rediyo ne? Su Rana Ta Fito ne da su BBC da su waye? Da rediyon jihar Kano. To a wani gari ne ya faru wannan? A wani state? Me yasa ba wanda yake da labarin sai kai? Mazugal. Mazugal. To saboda haka yan uwa musulmi, a ita karya ba ɗabi'ar musulmi ba ne, balle mumini, balle malami. Malami mumini ba zai karya ba, ba zai kage ba, ba zai sharri ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Ko abokin gabanka ne, ko abokin gabanka ne, Allah ya ce kai masa adalci. In kuma za ka yi magana ka faɗi gaskiya, fa iza qultum fa'dilu, kai adalci, walau kana za qurba, ko da makusancinka ne. Amma kawai rana saka ka fito, kawai wani masharanci ya tura maka hoto, ka ce wai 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 she ana yi wa she sujjada. Mutum ya rasu, dattijo sai sama da shekara 100, za ka yi masa sharri, ka yi masa kage, ka yi masa karya. Saboda haka kaga da kai mai tunani ne, idan ka ji labari sai ka saya ka yi bincike kamar yadda Allah ya faɗa. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Da sai ka saya ka yi bincike, haka Allah ya ce. Shi wancan fasiki da ya tura maka hoton, sai ka saya ka yi bincike. Amma Allah Allah kake yi gari ya waye ka zo ka sulala wannan karya. To ga abin da ta jawo maka, ga abin da ta ja maka. Duk danginka yanzu sun san kai makaryaci ne. Ba addini kake wa aiki ba, ƙungiya kake wa aiki. Dan kawai ka faranta wa wasu rai, dan ka sa wasu dariya, kawai wasu jahilai su dinga kaffara a gabanka, Allahu akbar, kai kuma karya kake yi. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Karya ba abin so ba ne, ba shi da kyau. Allah ya hana, manzon Allah ya hana. Ya sa Allah ya ce ala la'anatullahi alal kazibi. Allah ya sine wa makaryaci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika wa ala alihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.